Rahim wa salatu wa salam ala nabil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba wani dogon bayani da zan yi domin minti 5 aka ce, to bari ɗebi minti 2, na ba da minti 3 ga shauran. Malam ya riga ya mana bayani duk abin da Suratul Yusuf ta kunsa, amma abin kawai ne nake so in ja hankalinmu shine na farko, wato ista'inu ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman. In akwai wani abu da za ku yi babba wanda kuka sani na alkhairi ne, to kar ku bayyana shi, ku ɓoye. Shine farkon kisar da ya bayar. Annabi Yusuf ya yi mafarki, babansa Annabi Ibrahim ya ce mishi ya shiru da bakin shi. So wannan ɗaya kenan. Abu na biyu shine tattali da shiri da plan. Duk abin da za ka yi, kar ka yi shi da ka. Kar kawai abu ya zo maka yanzu yanzu nan ba tare da kayi dirasan shi ba kawai ka kama yin shi. A ka zauna ka kalli abin gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sannan ka shirya masa tsari. Ku ga yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake gaya wa shugaba da za a bayan minista, a bashi minista na tattalin arziki, noma da tattalin arziki da tsari da planning. Duka wajen ministry biyar aka haɗa mishi lokaci guda, kuma duk ya gudanar da su saboda plan. Kaga ne shirya, in an zo shekara kaza ga abin da za a yi, shekara ta kaza ga abin da za a yi, in an zo iban tattalin arzikin ga yanda za a yi. A wataƙila akwai wakilan gwamnati a nan. Haka ake in an shiga wahala kamar yanzu da aka shiga wannan wahala, kamata ya yi gwamnati ta zama cewa dukkan manoma in sun yi noma suka sai kayayyaki da tsada suka yi, gwamnati ya zo ta sai kayan nasu da tsada, sai ta sa a rumbu, sannan ta zo ta dinga sayar da talakawa da arha. Wannan shine abin da ake buƙata, abin da gwamnatin Annabi Yusuf ya yi kenan. Abu na uku na ƙarshe shine, diyan da kai da mutum yake maka dariya, to kai taka tsantsan da shi. Ba kowane mai dariya ne zai zama dariyar shi ta kai har zuciya ba. Wani yana maka dariyan kuma zai yi soke ka ta baya. To gara wanda zai fito baro baro ce ni ina rikici da kai yawa, to ka san miya za ku tafi da shi. Saboda haka ina godiya da Allah maɗaukin sarki ya sa na halarci wannan lacca, kuma ina gode wa shugabanni, kuma ina gode wa shi jagoranmu Sheikh Ustaz Dr. Abdallah Balalau, da saboda ƙoƙarin, saboda sauƙin halin shi da sanyin halin shi da hangen nesansa da rashin ƙulli da ƙudiri na mugunta a zuciyar shi. Mu za mu gaya muku wannan. Haka in ya san kana da alkhairi, duk inda kake sai ya je ya nemo ka. Saboda haka kuma in kai abu yakan dan kau da kai, dan alkhairin ka yafi sharrin ka yawa. So muna roƙon Allah ya datar da ku da nawa da na alƙali Murtala na gabatar mana gaba ɗaya. Saboda haka lokaci ya tafi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu na jin ya ci lokacin Kadi Murtala, sai Professor Mansur. Bai Professor Mansur Yalwa, dukansu Mansur ne, wannan Professor Mansur Ibrahim, shi kuma.